رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اجمع جميع أذكار الذاكرين وجميع صلوات المصلين، واجعل جميع الأذكار ذكر على سيدنا محمد شفيع المذنبين، وجميع الصلوات صلواتنا على النبي سيدنا محمد شفيع المذنبين، وعلى آله الأبهر الكاملين عدد ما في علمك يا رب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 1 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1437, wanda ya yi daidai da 6 ga watan 6 shekara ta 2016 miladiya. Yau ne ranar da za a fara tafsiri ko za a buɗe tafsiri a wannan masallaci mai albarka. Shekara ta kewayo da sauri. Ina shirin fitowa na ji alaranmu yana karanta suran iktaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Sai na ga cewa wannan saurin juyawan shekaran alama ne cikin alamomin abin da kila shi ma abin da ya sa Alaramma kenan ya karanto mana wannan suran, saboda yadda rayuwa take sauri, ba abin da ya dace da mu sai yawaita neman gafara daga wajen Allah subhanahu wataala, sai yawaita neman tuba daga kurakuranmu daga wajen Allah subhanahu wataala. Haka je ya yafe mana kurakuranmu waɗanda muka rasa daga bara zuwa bana. Allah subhanahu wataala ya karɓe su da rahmansa da jin kansa. Ƙasarmu muna cikin yanayi wanda yake yanayi na sauyi wanda babu shakka zai zo da wasu abubuwa masu wahala ga al'umma. Allah Ubangiji ya ba mu ikon jurewa, Allah Ubangiji ya azurta mu da gode masa da haƙuri a cikin dukkan yanayin da muka sami kanmu, da gode masa akan ni'imominsa. Allah subhanahu wataala ya samu cikin zaɓaɓɓunsa, cikin yardaddunsa. Tafsirin Alƙur'ani mai girma za mu tashi insha Allahu daga aya na 51 ko 52, wa idh wa'adna Musa 40 lailatan. Watan shi Alƙur'ani yana da manufa, yana da manufa, ba littafi ne da aka sauke mana shi don kawai mu riƙa karantawa muna haddacewa a ƙwaƙwalenmu, muna gwanintan iya karanta shi ko gwanintan iya haddace shi ko yawan bitan shi ko jan shi don biyan bukatunmu ba. A littafi ne wanda kamar yadda malamai suke cewa in aka kalli Alkur'ani gaba ɗaya za a ga yana da manyan manufofi guda uku. Manufofinsa guda uku, ɗaya ya danganta da Allah mahalicci subhanahu wa ta'ala, ɗaya ya danganta da kai bawa mai karatun Alƙur'ani, ɗaya ya danganta da sauran halittan Allah, ya ya kamata kai bawa ka kasance tare da su. Watan kai mai karatun Alƙur'ani, ɗaya daga cikin manufofin Alƙur'ani ya shafi tsakaninka da Ubangiji.
Wanda wannan babu shakka mun sani shine tauhidi, watan kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta, wanda yake wannan bayyananne ne, manufa ne wadihi a cikin Alkur'ani mai girma, a cikin tun daga ayansa na farko har zuwa ayansa na ƙarshe a cikin sauka. Manufan Alkur'ani na biyu akan bawa shi kansa shine gyara zuciya, gyara zuciya, watan tsarkakan zuciyan bawa, bawa ya zama nagartaccen mutum. Wannan shine manufan Alƙur'ani a kai kan kanka, ya za ka zama nagartacce, ya za ka zama mutumin da ya dace da saukan watan karɓan maganan Allah subhanahu wata'ala, ya za ka zama bawa karɓaɓɓe a wajen Allah subhanahu wata'ala gobe kiyama. Wannan ma dai ayoyi da dama sun yi magana a kansa. Manufa na uku wanda nake so in ɗan tsaya kaɗan a cikinsa shine manufa tsakanin bawa da sauran halittan Allah. Domin gaskiyan magana, wannan zamanin da muke ciki zamani ne mai wahala da muna buƙatar mu koyi ya ya kamata mu zauna da sauran halittan Allah. Watan ya musulmi ya kamata ya rayu tsakaninsa da ɗan uwansa musulmi, ya musulmi ya kamata ya rayu da wanda ba musulmi ba, ya musulmi ya kamata ya rayu da har objects, har abubuwan da ba ma mutane ba. Watan sauran abin da Allah subhanahu wataala ya halitta na kaunu, na abu sauran ruwan da Allah subhanahu wataala ya bashi, na ƙasan da Allah subhanahu wataala ya sakhara masa, na dabbobin da Allah subhanahu wataala ya sa su a cikin bayan ƙasa, ya ya kamata ɗan adam ya koyi zama da su. Wannan karatu ne da muke buƙatansa ƙwarai da gaske. A wani mafalsafi yana cewa mutumin yau ya iya ƙoƙari ya yi tafiya a iska kaman tsuntsu, ya iya tafiya a ruwa kaman kifi, amma ya kasa tafiya a bayan ƙasa kaman ɗan adam, kaman mutum. To wannan kuma lallai muna buƙata mu koyi ya ake tafiya a bayan ƙasa kaman mutum. Me Allah subhanahu wataala yake neman mu da shi, domin fitintunu, yaƙe-yaƙe, tashin hankali ya harraka mu. Yanzu abin da muke koyo shine ya za mu zauna lafiya. Ya kamata mu koyi ya ya kamata ɗan adam ya zauna lafiya tsakaninsa da kansa, ya ya kamata ya zauna lafiya tsakanin shi da sauran halittan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan manufar na uku shi ake ce ma al'imara. Al'imara, wato manufofin Alƙur'ani guda uku: na farko at-tauhid, na biyu at-tazkiya, na uku al'imara. Al'imara shine abin da ayan Alƙur'ani yake faɗin mana: huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib. Watan Allah subhanahu wataala shi ya halicce mu a bayan ƙasa, sannan kuma ya ɗaura mana wajibin kulawa da ginawa da watan haɓaka wannan ƙasan da Allah subhanahu ta'ala shine ta hanyar wata an ce umran, ta hanyar alaƙanka da mutum ɗan uwanka kamar yadda muka faɗi, da alaƙanka da dukkan sauran abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya halitta. Kamar yadda muke faɗi, wannan manufan shine yake da alaƙa da al-ihsan ko al-itqan. Manufa na farko tauhidi ne, manufa na biyu tazkiya, ikhlasi ne. So da yawa al'ummar musulmi muna samun kanmu a wani yanayi da zaka ji mutane suna yawan faɗin su dai kawai in Allah suka nufa da aiki ko dan Allah suka yi. Wannan kalma ce wanda muna yawan amfani da ita don mu barrara aikinmu ko yayi kyau ko bai kyau ba. Za mu ce ai mu Allah muka nufa, dan Allah muke yi, ba ruwanmu da mutane. To wannan kalmar na cewa dan Allah ake yi kalma ce da ta shafe ka kai kanka, dama ba shakka a matsayin ka kai kanka haka ya wajaba. To amma shi aikin yana da wani haƙƙi banda dan Allah kake yi a wajenka, yana da wani haƙƙi daga wajenka banda ni dan Allah nake yi. Wannan wanda ya shafe ka ne kai, ikhlasi, tazkiya, gyara zuciyanka. To shi kuma aikin haƙƙinsa a wajenka shine ka kyautata shi kowane abu. Shi yasa zaka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama har a wajen yankawa, kisa, rabar abu za a yi da ran shi, zaka je na gaya mana inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in, inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in fa idza dhabaha ahadukum falyuhidda shafratahu walyurih dhabihatahu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya kyautatawa akan komai, dole ne cikin komai ka zama ka kyautata shi. Haƙƙin sauran abu a wajenka ba ikhlasi ba ne, kyautatawa ne. Kamar yadda kai haƙƙinka akan kanka ikhlasi ne, to tsakaninka da sauran abin halittan Allah subhanahu wataala kuma wajibinka akan su shine kyautatawa.
Kuma wannan kyautatawan, kamar yadda muka ce, ba minha bace, ba kyauta bace, ba sadaka bace mutum yake ba watan sauran halittan Allah, ba sadaka bace kake ba sauran mutane wanda zaka ce bari in zabi wanda zan ba koko bari in ba yanda nake so. A'a, wajibi ne Allah subhanahu wata'ala ya daura maka, dole ne ka kyautata. Allah ya gaya mana: wallazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Wa yufsiduna fil ardi, wallazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi, waɗanda suke warware alƙawarin Allah bayan sun ɗauki alƙawarin. Wallazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bi an yusala, suke yayyanke abin da Allah subhanahu wataala ya umurni a sada na zumunci, wa yufsiduna fil ardi, kuma suke yin fasadi, suke barna. In an ce wa yufsiduna fil ardi, ba ana nufin abubuwan da suka shafi saban Allah na alfasha da sauransu. A fasadi a riƙe aje ƙasan ita kanta da halittan Allah a yanda Allah subhanahu wataala ya aje su, a saba ma Allah cikin tartibin kaun, kamar yanda ya faɗa mana a suratul Rahman: Ar-Rahman allama al-Qur'an, khalaqal insan, allamahu al-bayan, ash-shamsu wal qamaru bihusban, wan najmu wash-shajaru yasjudan, was samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan, alla tatghaw fil mizan, Allah tatghaw fil mizan. Kada ku wuce iyaka a cikin wannan ma'aunan da Allah subhanahu wata'ala ya aje a bayan ƙasa. Da haka yan uwa, dole ne al'umman musulmi, a matsayin mu na musulmi, a matsayin mu na al'umman da Allah subhanahu wata'ala ya sanya kyautatawa a wajen mu, ba minha ba, ba minha ba, watan ba wai wata kyauta ce da zaka ba wani ka zaɓi wanda zaka ba ka hana ba, a'a, ya sanya shi farilla. To dole ne a ga kyautata wannan daga wajenmu tare da ɗan uwanmu musulmi, tare da ɗan uwanmu ɗan adam, tare da dabbobi da itatuwa da duwatsu. Babu watan wanda ya kamata a ga su ne suka fi himayatu ɗabi'a, suka fi kulawa da ɗabi'a, suka fi kulawa da kare haƙƙin ɗabi'a, kare haƙƙin dabbobi, kare haƙƙin ɗan adam kamar al'umman musulmi. Ko da sun ci baya a waƙi a cikin wannan zahirar, to abu ne wanda ya faru saboda bijircewansu daga fitran da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su. Wannan su ne manufofin Alƙur'ani mai girma, kuma ya kamata duk wanda zai kalli Alƙur'ani ko zai fassaran Alƙur'ani, to fassaran sai ya riƙa tafiya gwargwadon waɗannan manufofin na Alƙur'ani, wato manufan Alƙur'ani tsakanin bawa da Allah da ya halicce shi, manufan Alƙur'ani a kan bawa shi kan kansa, manufan Alƙur'ani tsakanin bawa da sauran halittan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan suran da muke cikin karatunta, suratul Baqara, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce tozon Alƙur'ani mai girma, wanda yake kuma kamar yadda muka sani ta ƙunshi dukkan abin da yake cikin Alƙur'ani mulakhasan. Ita ma har yanzu akwai wani fanni na ilimi da ake ce ma maqasidush shari'a, watan manufofin shari'a. Wannan suran ta ƙunshi dukkan manufofin shari'a guda biyar. Dama abubuwan da ta yi magana a kai waɗannan manufofin shari'a ne wanda ake ce ma ad-daruriyatul khams, su ne abubuwan da ta yi magana. Sai kuma kissan Yahudawa banu Isra'ila da yanda suka bijire wa Allah subhanahu wata'ala da yanda tasu ta ƙare. Dukkan abin da suran ta kunsa su ne waɗannan. Saboda haka har yanzu dai tana nan a cikin maqasidul Qur'ani ko maqasidul shar'i, wanda suke na farko shine kiyaye addini, na biyu kiyaye rai, kiyaye rai, na uku kiyaye dukiya, na huɗu kiyaye dangane, na biyar kiyaye mutunci. Watan waɗannan su ne ake kiransu maqasidu shari'a, watan manufofin shari'a guda biyar, wanda yake wannan suran ta zo gaba ɗaya domin ta koya mana yaya ake kiyaye waɗannan abubuwan. In an ce kiyaye rai, ba kamar yadda muke fahimta kawai annafsu bin nafsi ko makamancin wannan ba, a'a, ya za a inganta ta zama nagartacciyar rai. In an ce kiyaye dukiya, ba maganan kawai hana sata kamar dai duk yanda za mu yi ta gani a cikin suratul Baqara yake magana ba, a'a, yaya za a haɓaka arzikin al'umma, haka dai zuwa ƙarshen shi. A za mu tashi kamar yadda muka ce a faɗin Allah subhanahu wataala: wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بالله من الشيطان الرجيم. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. Wannan ayar tana ci gaba da siyaƙin tunawa banu Isra'ila ni'imomin Allah subhanahu wata'ala waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya masu. Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan suran ya tuna ma banu Isra'ila ni'imominsa har aya 15, ko da yake aya 15 wanda suka zo da wa iz wa iz ne, amma wasu ayoyin sun zo sun tuna ni'imar ba tare da an ambaci wa iz ɗin ba, wasu kuma aya ɗaya an ambaci fiye da ni'ima ɗaya. Ko wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi asaka al-hajara fanfajarat min husnata ashrata aynan qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillahi wa la ta'thu fil ardi mufsidina. Nan ni'ima huɗu aka faɗa a cikin aya ɗaya. Wasu ayoyin kuma Allah subhanahu wataala zai faɗe su, ya faɗi ni'iman ba tare da ya faɗi wa izdin ba. Walaqad alimtumul ladhina atadaw minkum fi sabti fa qulna lahum kunu qiratan khasi'ina faj'alnaha nakala lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan. Haka duka Allah subhanahu wataala wasu yakan faɗe su ba tare da wa iz ba, amma wanda suka zo da wa iz wa iz din ayoyi 15 ne, ko da yake a ɗaya tana maimaita ɗaya ne. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da tunawa banu Isra'ila ni'imomin kuma a jere. Ni'imar take kafin wannan shine tsirar da su daga ruwa da kuma halaka Fir'auna a ruwan da Allah subhanahu wataala ya tsirar da su. Wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Wannan yana nuna mana girman kyautan Allah gare mu al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Su banu Isra'ila an ce masu ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamina. Ya ku banu Isra'ila, ku tuna ni'imar da na yi maku, inji Allah, ku tuna ni'ima. Allah ya masu umarni da tuna ni'ima ne. Mu ko al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya ce mana fazkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Sai Allah ya ce ku tuna ni, ku ambace ni, ni ubangijin ni'ima. Watan su an ce su tuna ni'ima, mu an ce mu ambaci ubangijin ni'ima. Wannan yana daga cikin babban ni'ima ga Allah ta Allah subhanahu wataala ga al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya ce wa idh wa'adna Musa 40 lailatan. Ku tuna lokacin da muka yi alƙawari, muka yi yarjejeniya da Annabi Musa na kwana 40. Thumma takhasumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Sai kuma kuka riki dan maraki kuka bauta masa bayan Annabi Musa alaihi salam ya barku kuna kasancewa masu zalunci. A wannan ayar tana nuna watan girman talaffufin Allah subhanahu wa ta'ala ga bawansa. To idan har Allah zai yi haka ga bawa, to ni da kai ya ya kamata mu da muke duka bayi, ya ya kamata mu yi tare da ɗan uwanmu bawa. Allah subhanahu wa ta'ala nan shine mai halitta, amma sai gashi yana gaya mana wa iz wa'adna. Kalman wa'ada in ta zo kaman an yi alkawari da juna, ka yadda na yadda, to za mu haɗu lokaci kaza, shine tawa'ud, watan an yi alkawari tare, an yarjejeniya, aka yadda, duk da ainihin abin wa'ada ne. Allah subhanahu wataala da ya ce Annabi Musa ya yi, babu makawa Annabi Musa zai yi dan manzon Allah ne, ba zai saba ma umarnin Allah ba. Amma saboda talattufi irin na Allah subhanahu wataala ga bayansa da kuma koya mana mu bayan Allah ya ya kamata mu kasance tare da Allah subhanahu, tare da bayin Allah subhanahu wataala. Watan dole ne mu zama masu neman shawara, mu zama masu karɓan shawaran, kuma mu zama masu talattufi tare da ƴan uwanmu mutane kamar yadda Allah mahaliccinmu yake talattufi da mu. Wa idh wa'adna Musa 40 laylatan. Allah subhanahu wataala ya kira Musa ya ce lokacin da muka yi alkawari da shi zai je ya gana da Allah subhanahu wataala tare da waɗannan nuqaba ɗin da ya ɗauka guda 70 daga cikin al'ummansa, suka je kwana 30, Allah ya cika su da kwana 10 suka zama 40, 40 lailatan. A nan an yi amfani da kalmar lailatan, ba a ce yauman ba. 40 lailatan. Malamai suka ce me yasa aka ce 40 lailatan, dare 40? Aka ce abin da yasa dalilai da yawa. Na farko, shi dare shine lokacin munajati.
Shine lokacin ganawa da Allah subhanahu wata'ala. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala sai ya faɗa mana lailatu ɗin, don shine lokacin da bawa ya fi kusanci da Allah subhanahu wata'ala, kuma aka fi munajati da Allah subhanahu wata'ala a ciki. Na biyu, dare ya fi nuni akan nomba akan rana, domin shi rana babu wani mai gwanintan sanin taurarin da zai ɗaga ido da rana tsaka ya kalli rana ya ce yau kaza ga wata ne. Ko? Babu wanda zai kalli rana ya ce yau kaza ga wata, amma shi tauraro in aka kalle shi, masanin tauraron zai iya ce maka wannan tauraron ɗan kaza ne, yau kwanan shi kaza. Ko? Saboda shi masanin tauraro ne, shi yana ƙaruwa yana raguwa, saboda haka yana nuni zuwa ga juyawan kwanaki. An ce waɗannan 40 lailatan ɗin daga 1 ga watan Zulqa'ada ne zuwa 10 ga watan Zulhijja, wallahu alam. Kalman 40 a cikin wannan ayar ita kanta abin a tsaya a kanta ne a yi tunani, saboda arba'ina yana yawan zuwa a cikin Alƙur'ani, kuma Alƙur'anin nan duka Allah subhanahu wataala ya ba mu shi don tadabburi ne. Ba za mu ce kawai haka nan adadin yake zuwa sudfa ba ne, ba sudfa ba ne, ba sudfa ba ne. Arba'ina ya zo a wajen halitta, inna ahadakum la yujma'u fi batni ummihi 40 yawman, ko nutfatan, thumma haka zuwa ƙarshe, kowanne arba'ina arba'ina. Ba sudfa ba ne, ba sudfa ba ne. Allah subhanahu wataala ya ce mutum yana isa a shuddansa a arba'ina, ko wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan. Ko ba sudfa ba ne ya zo aka ce 40 sanatan a nan wajen. Haka ba sudfa ba ne Allah subhanahu wataala ya sa nifasi, haddin nifasi, haddin biki bayan an yi haihuwan ya zama 40 yauman. Ba sudfa ba ne hadisi ya inganta na al-Mustadrak cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal arda la tabki al-mu'mina 40 sabahan, ƙasa tana kuka ga mu'mini bayan rasuwan shi kwana 40. Ba sudfa ba ne Allah subhanahu wataala ya ce a Dajjal, Almasihu Dajjal idan ya zo zai yi kwana 40 yana barna a bayan ƙasa, ya karaɗa ƙasa a cikin kwana 40 yana yaɗa barnansa. Ha kuma ba sudfa ba ne Allah subhanahu wataala ya ce, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana shi ma a hadisin Mustadrak da Ibn Hibban cewa mutumin da ya sha giya Allah subhanahu wataala ba zai karɓi sallansa ba kwana 40. Ko man shariba al-khamra la yaqbalu Allahu lahu salatan 40 sabahan. Ba sudfa ba ne Allah subhanahu wataala ya ce mana ƙanshin aljanna ba a samun, ana samun sa daga tafiyan 40 ne, wa inna riha hala yujadu min masirati 40, ko tafiyan shekara 40 ko kwana 40. Wannan 40 40 din da suke ta maimaita kansu ba haka nan ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu yana mari'ilu da Zakwan addu'a kwana 40, hadisin Bukhari da Muslim. Menene dalilin wannan 40 40 da yake ta maimaituwa? Wannan yana daga cikin nau'in mu'jiza na adadi da yake cikin Alƙur'ani mai girma. Kila wannan ne dalilin da yasa aka samu alkhalwatul arba'iniya, Allahu a'lam. Amma dai watan wannan wa izwa adna Musa 40 lailatan din. Amma dai babu shakka watan shi 40 din numban yana da wani maziya da yasa yake ta maimaituwa a wurare da dama, wanda yake wannan yasa wasu malamai suka kutsa cikin binciken mu'jizan Alƙur'ani na adadi, a dinga binciken adadi kaza da maimaituwansa da me yasa ya maimaitu adadi kaza, wanda yake da yawa wanda suka yi wannan aikin sun yi wasu kurakurai, amma kuma da yawa sun yi daidai. Akwai malami wanda ya shahara da wannan binciken akan adadi na 19 ko a Rashad Khalifa, wanda ya yi aiki mai ban sha'awa ƙwarai da gaske wajen binciken adadin 19 da maimaituwansa a Alƙur'ani, wanda a ƙarshe ya gane cewa ko kusan komai a Alƙur'ani yana juyawa a cikin wannan 19n ne, wanda su ne adadin haruffan bismillah. To kuma in ka ɗauki adadin haruffan bismillah ɗin, in ka ɗauki sunayen Allah da ke cikin bismillah, sunan farko Allahu, shi ma ya maimaitu linkin adadin 19 ne.
2698, to linkin adadin 19 ne. Suna na biyu Ar-Rahman a cikin Alkur'ani shi ma ya maimaitu linkin adadin 19, 19 sau uku ne. Ko Ar-Rahman 57 ya zo, shi ma maimaitawan 19 ne. Ar-Rahim ɗin shi ma maimaitawan 19 ne, dan a gwargwadon bayaninsa ya maimaitu 114, kaga 19 sau shida. Haka dai wato adadin yake maimaita kansa, wanda yake wannan kuma wabihi ne a cikin Alkur'ani, mu'jizan Alkur'ani ko a wannan kare aka tsaya, wata ana binciken mu'jizan Alkur'ani ya isa a sallama a san cewa wannan abin daga wajen Allah ne, kuma bawa ba zai iya zuwa da makamancinsa ba. In ka ɗauki misali shekaru, kwanakin shekara, al-yawmu rana a cikin Alkur'ani ya zo adadin kwanakin shekara ne 365, adadin da al-yawmu ya zo kenan. To kuma wannan adadin shi ma asharu ba shaharai ne ko kaza, asharu dai shi ma ya zo 12 ne, ma'ana adadin watannin shekara. Dukansu dai suna nuna mana cewa watan haka abubuwan suke juyawa a cikin kawunansu, kuma Allah subhanahu wataala bai halicce su ko bai tsara su a haka ba da wani manufa ba. Allah subhanahu wataala ya alkawari da Annabi Musa alaihi salam kwana 40. Yahu mutanensa bayan tafiyan Annabi Musa kasancewan sun yi wani laifi. Laifin da suka yi shine sun kasance su bayi ne na Banu Isra, na Fara'ina, wata na dangin Fir'auna da matan Fir'auna suna masu aiki. Kasan Yahudawa dama asalinsu bayi ne ma'aikata na iyalin Fir'auna. To sai suka yi sace masu kayan gwalagwalansu suka ɓoye, suna aiki, suna ha'inci, suna yaudara, suna sata. To kuma Allah subhanahu wataala ba wai dalilin fara'ina, kaga dai Fir'auna la'antacce ne na Allah subhanahu wataala, amma kasancewar la'anan Allah subhanahu wataala gare shi ba shi zai sawwaga ai masa sata ba, ba shi zai halatta a ɗauke masa kayansa ba. Saboda haka sai da Allah subhanahu wataala ya jarabci Banu Isra'ilan da ya tsirar, ya halakar da Fir'auna da wannan gwalagwalan da suka ɗauka na iyalin Fir'auna. Sai ya mai zama wannan abin ya zama musu fitina. Bayan tafiyan Annabi Musa alaihi salam, akwai Musa Samiri wanda muka sani, shi lokacin da mahaifiyansa ta haife shi ya kasance watan ta rasu bayan haihuwansa, sai ya zama yana zaune shi kadai a cikin daji ba yanda zai yi, sai mala'ika Jibrilu kamar yanda ya zo a cikin kissoshi ya zama shi yake rainonsa da kansa. Mala'ika Jibrilu yana zuwa yana rainonsa, yana kula da shi, yana shayar da shi. An ce yana bashi da kaman yatsu, da yake dai mala'ika baya da sura, yana tashakkuli da suran da Allah ya nufi ya tashakkuli da shi, to yana bashi kaman yatsu ɗaya nono ɗaya zuma ko ruwa, yana sha haka har ya rainu ya girma. To ya zama idan mala'ikan ya zo masa zai tafi, yana kallon inda ƙafan dabba watan abin hawan mala'ikan yake takawa, sai ya ga duk abin da ya taɓa ya taka a wajen, saboda shi ruhun lahi ne mala'ikan, sai ya ga ruhi ya yi sarayani cikin wajen. Saboda haka sai ya san cewa akwai wani sirri a wannan wajen da kafan dokin, sai ya ɗibi wannan ƙasan na wannan wajen ya aje yana tare da shi, shi Musa Samiri. Ko da yake mala'ika ya rene shi. Nan darussa guda biyu ake koya mana. Na farko, ɗaukan cutan wanda ba musulmi ba da da'awan cewa ai ba musulmi ba ne shikenan a cuce shi. Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale ba sai ya bala'anci wanda yayi wannan cutan da wannan cutan da yayi. Na biyu kuma, waye reno ba ko da yaushe shine ma'auni ba. Shi yasa wani mawaƙi yana cewa a fa Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafiru wa Musa alladhi rabbahu Fir'aunu mursalu. Ko menene farkon baitin? To a wata Musan da mala'ika Jibrilu ya raina ga nan ya tashi ya zama kafiri, Musan da Fir'auna ya raina ya tashi ya zama manzo dan saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. To Musa Samiri bayan tafiyan Annabi Musa alaihi salam da waɗannan mutanen da ya zaɓa, sai ya mutanen suka matsa su ma suna son, an ce sun ga wasu mutane suna bautan Ɗan maraƙi, suna bautan gunki, sai su ma suka ce su ma a yi masu abin bauta kamar yadda waɗannan mutanen suke da abin bauta. Saboda haka Musa Samiri dai ya karɓi waɗannan huli ɗin nasu, ya yi masu abin bauta da shi, wal iyazu billahi, ya yi masu gunki, ya sa wannan ƙasan da ya ɗiba na wajen tafiyan dabban mala'ika, abin hawan mala'ika Jibrilu, ya sa a ciki, sai ya zama wannan ɗan maraƙin da ya yi masu yana wani kuka kaman watan dai shi mai rai ne. Wannan abin sai ya fitine su, sai suka koma bautan ɗan maraƙi, wal iyazu billahi, kaman da yadda za mu gani daga baya. To sai Allah subhanahu wataala ke gaya mana, Allah subhanahu wataala ya alƙawari da Annabi Musa, amma kuka kasa haƙuri, kuka riƙi ɗan maraƙi ya zama abin bautan ku, wal iyazu billahi, saboda jahilci na ɗan adam ya maida abin da ya sana'anta da hannunsa abin bautansa. Thumma takhassumul ijla min ba'dihi wa antum zalimuna, kuna masu cutan kawunan ku, dan ba wanda suka cuta in ba kawunan su ba. Na'am.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Thumma afauna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun. Watan Allah subhanahu wataala ya ce sannan bayan nan muka yafe maku, ko kwa kasance masu godiya ga Allah subhanahu wataala. A duk da wannan yawan barnan nasu, duk da wannan girman laifin, wannan laifin shirka ne, haɗa Allah suka yi da wani da bauta. Amma da suka ce sun tuba bayan abubuwan da suka faru sun faru, Allah subhanahu wataala ya ce sai muka yafe muku, sai Allah ya yafe muku, ko kwa zama masu godiya. Watan Allah subhanahu wataala yana son istibqa'in unsurul khair, yana son tabbatar da alkhairi. Shi yasa komin girman laifin da bawa zai yi, Allah subhanahu wataala ba zai rufe kofan gafaransa da rahamansa a gare shi ba. Kada ya cire rai, ya tuban mu Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala mai gafara ne, Allah subhanahu wataala mai rahama ne, Allah subhanahu wataala mai jin kai ne. Domin Allah subhanahu wataala yana son alkhairi ne, ba yana son sharri ba ne. Dan haka ya buɗe masu ƙofa su zo su tuba, Allah subhanahu wataala ya yafe masu. Ma'afuna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkuruna. Kalman afa, kalman afa, idan aka ce afa shine yafewa bayan laifi. Watan ya sha bamban da gafara. Gafara shi ma yafewa ne, amma shi zai iya zama yafewa akan an yi laifi ko yafewa akan ba a yi laifi ba. Watan shi duka gufran zai iya hawa, amma shi afa, in ka ji an ce afa, ana nufin mutum ya yi wani laifi sai aka yafe mashi. Sun ma'afauna ankum, an ce ankum ne shi ma a nan, duk da ba su ne suka yi laifin ba. Waɗannan Banu Isra'ilan da zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ake magana da su, ba su ne wanda suka yi wannan laifin, kakanninsu ne na shekara aru aru, wasu ma ba jikokin waɗancan ba ne. Domin kamar yadda muka sani, Larabawa yawancinsu jikokin Ismail ne. Banu Isra'ilan can da ake magana kuwa, shi Isra'ilan ma Yaqubu ne, saboda haka shi ba ɗan Isma'ila ba ne, ɗan Ishaqa ne. Ko? To, amma kuma sai gashi Allah subhanahu wataala yana magana da Yahudawan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana amfani da damirul khitab cewan ku kuka yi. Don mene? Domin da wanda ya aikata laifi da wanda ya yadda da laifin, ya ikrarin mai laifi a laifin, dukansu Allah subhanahu wataala yana ishrakin su cikin laifi. Watan ba wai kawai sai wanda ya aikata ba, wanda ya yadda da abin, ya ga wannan abin shine daidai, ya tabbatar da wanda ya yi akan abin da ya yi din cewa abin da ya yi nan daidai ne, to Allah subhanahu wataala yana jingina wannan laifin zuwa gare shi. Kamar dai yanda wanda ya aikata alkhairi da wanda ya ji daɗin wannan alkhairin, ya so ya ji dama shi ne, shi ma inda yana wajen da zai aikata, to shi ma Allah subhanahu wataala yana bashi irin ladan wanda ya aikata alkhairin ba tare da an rage komai daga cikin ladansa ba, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Don haka Allah subhanahu wataala ya kare mu, mu guji sha'awan barna ko sha'awan masu barna, domin idan mutum ya ji sha'awan masu barna, ko bai aikata ba, wannan sha'awan nashi gare su zai iya ilhaƙin shi da su, watan asada shi da su. Thumma afauna ankum min ba'di zalika la'allakum tashkurun, ko kwa kasance masu godiya. Godiya a nan wato ana nufin godiya da ayyukanku.
Domin godiya kala uku ne. Akwai godiya da baki, mutum ya ce ya gode da bakin shi, alhamdulillahi. Akwai godiya da ayyuka, mutum aikin shi ya zama godiya, i'malu ala Dawud shukra ko wa qalilun min ibadiyash shakur. Ku yi aiki, aikin ku ya zama godiya ga Allah subhanahu wataala. To wannan shi ma nau'i ne na godiya. Sannan akwai godiya wanda yake fiye da wannan, shine ahwal ɗin mutum gaba ɗaya su zama godiya ga Allah. Shine ake cewa abidu shukri ko abidul fadli, wanda zai zama shi gaba ɗaya tsakaninsa da Allah subhanahu wataala ba ciniki ba ne, ba Allah zan yi ka biya ni ba ne, a'a gaba ɗaya duk ibadansa duk rayuwansa shi godiya ne ga Allah subhanahu wataala akan ni'iman Allah, kamar da yadda muke yawan faɗi na kissan Dhunnun ko lokacin da aka neme shi bayan ya fito daga Batnul Huti aka ce ya gode wa Allah, ya ce to baya zai ya gode ma Allah, alhali godiyar da zai wa Allah subhanahu wataala ita ma tana neman wani godiya. Watan godiyan da zai yi shi ma yana buƙatan ya gode wa Allah subhanahu wataala akan wannan godiya. Saboda haka sai ka zama gaba ɗaya rayuwanka ya koma godiya, wanda shine abin da ake nema, ayyukan mu su zama godiya, ba wai kawai godiya da baki. Dan zaka ɗauki tasbaha kai ta hamdala, alhamdulillah alhamdulillah, wannan kana zikiri, amma ba dole ya zama ka gode wa Allah subhanahu wataala ba. Alaman gode wa Allah subhanahu wataala aiki yanda Allah yake so da wannan ni'imar da ya maka. Allah subhanahu wataala in ya baka dukiya, kai wa Allah biyayya da wannan dukiyan, ka ciyar dan Allah subhanahu wataala. Allah in ya baka lafiya, kai biyayya ga Allah subhanahu wataala da lafiyan da ya baka. Allah idan ya baka ilimi, ka karantar kuma ka aiki da ilimin da Allah ya baka. Wannan godiya ne ga Allah, ko bakinka bai ce alhamdulillah ba, ko bakinka bai furta godiya ga Allah ba, in kai wannan ka gode ma Allah, ya zama godiyan aiki. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa afala akunu abdan shakuran, bana kasance bawa mai yawaita godiya ga Allah subhanahu wataala ba. Kamar yadda muke faɗi kuma har yanzu akwai bambanci tsakanin shukuru da hamdu. Watan shi godiya na ni'imar da bawa ya ganta ya santa ana kiranta shukru. Godiya kuma na abin da ka sani da wanda baka sani ba ana kiran shi hamdu. Saboda haka idan aka yi maka, shi yasa wani rana wani bawan Allah ya zo ya sami ruwa mai zafi, saboda shi wai baya son ran shi ta sami rabanta, in zai sha ruwa sai ya ɗauki ruwa mai zafi, sai ya sami ruwa mai zafi a tsana tsaka, sai ya sha, da ya sha sai ya hamdala, ya ce alhamdulillah. Sai bawan Allah al-Imamu Shazali, Allah ya kara masa yarda, sai ya ce masa a'a, ka sa ruwanka ya sanyi, ka sa sha inuwa ya sanyi, yanda idan ka sha ka ce alhamdulillahi zai zama da gaske ka faɗi alhamdulillahi ɗin, duk gaɓoɓinka su ma sun ce alhamdulillahi yanda bakinka ya faɗi alhamdulillahi. Ba wai kawai ya zama bakinka ne yake cewa alhamdulillahi amma gaɓoɓinka suna ƙaryata wannan abin da bakinka yake faɗi ba. Don haka wato mu zama masu aikin godiya, mu zama ahwal ɗin mu godiya, shine abin da ake nema daga wajen mu. Na'am.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Wa idh atayna Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka tuna ko ku tuna lokacin da muka baiwa Annabi Musa alaihi salam littafi, shine at-taura, wal furqan, da abin da yake rarraba gaskiya da ƙarya, la'allakum tahtadun, ko kwa shiryu a dalilin wannan littafin da dalilin wannan furqan ɗin da aka ba Annabi Musa. Wasu ka ce ana nufin littafi at-taura, ana nufin al-furqan sandansa. Sandansa menene ake nufi da al-furqan sandansa? Mun san dai sandan Annabi Musa da tarihinta ko? Tun daga fawa kazahu Musa faqaba alaihi har zuwa hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra, har zuwa lokacin da ya je munafasa da saharan Fir'auna, fa alqa asahu fa idha hiya, har zuwa lokacin da ya je ya buga wannan asan a ruwa, ruwan ya dare, fanfalaka fa kana kullu firqin ka tawdil azim, ko har zuwa lokacin da ya je ya buga kuma wannan nafsin asan a dutse, Shi kuma ya fitar da ruwa. Mu kalla dukkan ta'abiri na Allah subhanahu wataala, kuma mu gane ba wai alarka ita take abu ba, a'a, Allah ne yake samar da abin yanda yake so. Sandar ita kadai ce, ita ce dai sandar, ita aka bigi ruwa da ita ya zama dutse, ita aka bigi dutse da ita ya zama ruwa. Ko sanda ɗaya ce aka buga ma ruwa ya zama dutse, aka buga ma dutse ya zama ruwa. Me ake koyar da mu a nan? Ka yi abin da Allah ya ɗaura maka. Wannan kuma shine bambancin mumini da wanda ba mumini ba cikin sa'ayi, watan wajen neman arziki. Shi mumini abin da ake nema, kada ya ɗauka wannan ƙoƙarin nasa da fafutukan nasa shine yake kawo arzikin, ya ɗauka wannan ƙoƙarin ibada ne ga Allah, shi kuma arzikin daga wajen Allah ne subhanahu wa ta'ala. Na taɓa ba mu misali aiko, inda za ka sa hannunka a cikin ƙanƙara ya daskare, in ka ciro hannun hurawa za ka riƙa yi, wai ko hannun ya huce daga sanyi ne yawa. Ha kuma inda za ka sa hannunka cikin wuta zafi ya ƙona, in ka ciro hannun hurawa za ka riƙa yi, wai ko hannun ya yi sanyi. Ko ba haka ba? Iskan da ya fito daga bakinka shine dai hurawa kai da baki dan sanyi ya zafi, hurawa kai da baki dan zafi ya yi sanyi. Kai dai wajibinka ka yi abin da ke kanka, shi kuma ragowa me zai faru kai yanda Allah subhanahu wataala ya maka umarni. Shi kuma Allah subhanahu wataala shine mai bawa, shine mai tabbatar da abin da yake so. Wannan shine bambancin mumini da wanda ba mumini ba. Amma ka zauna ka salance ka ce wai Allah ne mai azurtawa, da haka kawai zaka kwanta kana jiran arzikinka daga wajen Allah subhanahu wataala, wannan sabawa Allah ne da raina Allah. Sabawa Allah ne da raina Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne, annabin Allah ne, Allah ne ya aiko shi, Allah ne ya gaya masa ya fita Badar kuma zai nasara a yaƙin Badar. Ko ba haka ba ne? Amma sai gashi ana gaya mana wa izga dauta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qitali wallahu yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Ko in kuka ji tsoron Allah subhanahu wataala to zai ba ku furqan, zai ba ku furqan in kuka ji tsoron sa. Sai ya zama ka ji tsoron Allah, ka yawaita ibada, ka yi aiki da abin da Allah subhanahu wataala ya umarni da shi, sai Allah ya baka subhanahu wataala ya baka wani abu wanda da ka ga abu wanda yake daidai sai ka ji zuciyanka ya natsu da shi, da ka ga abu wanda ba daidai ba sai ka ji zuciyanka ya kyamace shi. Sai Allah ya sa maka wannan hasken imanin da zai riƙa rarrabe daidai da abin da ba daidai ba. Ko irin wannan hasken da Allah ya sanya wa Sayyidina Usman radiyallahu anhu, har wani sahabi ya shigo wajensa ko yake cewa ɗayan ku sai ya shigo sai a riƙa ganin alaman zina a fuskansa saboda wannan hasken. Yace annabci ne bayan Annabi Muhammad ya amiral mu'minin? Yace a'a wallahi ba annabci bace, firasa ce ta mu'mini. Saboda shi wannan sahabin bawan Allah da ya shigo sahabi din ya kalli wata ajnabiyya, ya kalle ta kawai ya kauda kai, irin kallon da zaka zaci sahabi zai yi. Ko kallon da zaka ji sahabi zai yi shine in an ya kalla ya kauda kai, ba zai tsayar da idonsa akan ajnabiyarsa ba. To amma sai da alaman ya zauna a fuskansa da maftuh, watan wanda yake yana da kashafi daga wajen Allah subhanahu wataala, yana da wannan hasken na furqan, da ya kalla sai ya gane wannan akwai illa iri kaza a fuskan wannan bawan Allah. Wannan kuma haske ne da Allah subhanahu wataala yake sa shi ta dalilin tsoron Allah subhanahu wataala, ta dalilin biyayya ga Allah subhanahu wataala, ta dalilin aiki da abin da mutum ya sani, watan aiki da karatun da kake da shi, sai Allah ya gadar maka da abin da baka sani ba, ya haskaka maka shi, sai ka zama watan kana bambance abubuwa. Wallahu alam. Wasu ka ce abin da ake nufi da furqan kenan, wasu kuma suka ce a al-furqan shine at-taurat. Saboda ga can walaqad ataina Musa wa Haruna al-furqana ko, saboda kaga a nan an kira abin da aka ba su al-furqan, dan haka dai at-tauran dai shine al-furqan din. Ala kulli halin Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a nan, Allah ya ba Annabi Musa alaihi salam at-taura wanda yake littafin sa da kuma furqan, la'allakum tahtadun, ko kwa zama masu shiriya.
Wannan yana nuna mana cewa littafan da Allah yake aikowa ba ana aiko su ba ne la'allakum taqra'una, la'allakum tatluna, la'allakum tahfazuna, la'allakum haka tatasabaquna biha bihi ko biha, a'a, la'allakum tahtadun. Wata ana aiko da littafi ne ko littafin zai zama dalilin shirya, ba ado a cikin mota ko gafaka a gida ko gasa na musabaka na ƙasa da na duniya ba, a'a, ko ya zama abin da zai shiryar da ku. Don haka littafin Allah subhanahu wataala a cikin mu wajibin mu ne mai aiki da shi, kamar yadda muka faɗi a farko, haƙƙin watan kamar yadda muke yawan faɗi, shi littafi da Allah subhanahu wataala yake aikowa kamar literature ne, kamar watan bature ne in ya ƙera abu sai ya baka takaddan bayanan wannan abin da ya ƙera. Duk mota in ka saye ta zaka ga takaddu wanda suke bayanin in kaza ya faru ga yanda za a yi, in ka sayi magani zaka ga takaddan da yake bayani, kuma lalle wanda yake sa takaddan nan wanda yayi abin ne. To haka shi ma Allah da ya yi ka, ya yi sauran abubuwa, ya ba mu alƙur'ani ya zama abin da zai riƙa shiryar da mu wajen ya ya kamata mu kasance tsakaninmu da Allah da ya halicce mu, ya ya kamata mu kasance tsakaninmu da mu kanmu akan kawunanmu, ya ya kamata mu kasance tsakaninmu da sauran halittan Allah subhanahu wataala. La'allakum tahtadun. Na'am.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. الله سبحانه وتعالى يقول وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم. Ku tuna dai har yanzu lokacin da Annabi Musa ya ce wa jama'ansa, ya ƙaumi mutane na, innakum zalamtum anfusakum bi ittikhadhikum al-ijla, lalle ku kun zalunci kanku, kun cuci kanku saboda riƙon da kuka yi da ɗan maraƙi abin bauta. Fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga wanda ya ƙage ku, faqtulu anfusakum, ku kashe kawunanku, zalikum khairul lakum inda bari'ikum, wannan shine mafi alkhairi gare ku a wajen wanda ya kage ku, fataba alaikum, sai ya yafe muku da kuka yi haka, innahu huwa tawwabur rahim. Allah subhanahu wataala lalle shine mai yafe laifuffuka kuma mai jin kai ga bayi. A wannan ayan tana tuna mana lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya dawo ya sami wannan jama'an nasa a halin da suke ciki na bautan ijil. Saboda haka ya ce masu Allah subhanahu wataala ba zai yafe masu ba sai duk wanda suka bauta ma ijil sun kashe kawunansu. Saboda haka aka ce suka yi sahu, suka dinga wanda ba su bauta ba suka dinga kashe wanda suka bauta a wani ƙauli. Wani ƙauli kuma aka ce dai wasu suka waɗannan su kashe waɗannan, waɗannan su kashe waɗannan, haka suka yi ta kashe kansu sai da suka kashe wajen mutum 70,000. Duk da duk dai waɗannan Isra'iliyat ne, ba su zo a wani ingantaccen riwaya na hadisi ko faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ala kulli halin dai Allah ya masu umarni su kashe kawunansu. Mu duba wata ƙarina, za mu karanta nan gaba a inda Annabi Musa alaihi salam yake ce ma jama'an shi kawai su shiga ƙofa kuma su faɗi kalma kawai, kalma ɗaya za su faɗi. Faƙulu hittatan naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin. Amma suka canza, sai da suka ƙara nuni a cikin kalma, suka ce hamta maimakon hittan da aka ce. Kalma kaɗai su faɗi magana kalma. Ko ka lura da dukkan sauran umarnin da ake masu, ku jira kar ku yi komai, amma su ki, ku faɗi kalma su ki, ku shiga kuna masu dukawa su shiga ta baya, duk dai za mu gani a baya. A ba su abinci a ce su ci, su ce a'a, su a kawo masu wani daban.
Wa iz qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin zuwa ƙarshe. To amma nan duka suki, amma nan mafi wahalan umarni aka yi musu kuma suka bi. Ko ba haka ba? Da umarnin da ya kai a ce ku kashe kanku, kuma suka aikata, suka kashe kan nasu. Dan mu gane mene Allah subhanahu wataala in ya sakhara bawa ga abu dole ya aikata abin. In ba haka ba, wanda aka ce ya faɗi hittatu ya ƙi faɗa, ya ce hamtatu, magana kadai aka ce ya magana ya ƙi yanda aka yi umarni, kuma shi za a ce ya kashe kanshi, ya yadda ya kashe kansa? Ai da mamaki, saboda ƙarshen abin da bawa zai yi ma kansa kenan, ya kashe kansa. To amma saboda Allah ya sakhare shi ga abin, dole sai ya yi abin. Kuma wannan yana nuna wata rashin rabon wasu mutane, sai Allah subhanahu wataala ya ban su umarni mafi saukin umarni su ki zuwa da shi, irin da ake cewa in baka sharan masallaci ba sai ka sharan kasuwa, sai mutum ya je ya kare yana wani mai wahala ƙwarai, ko kamar irin mutanen da ga halal ɗinsu Allah subhanahu wataala ya je masu, sai ga ya kasa aje ma iyalinsa kila na cefane naira 1,000 ko 2,000, amma zai je ya kashe ma wata ta haramtacciyarsa 100,000 ko 200,000 misali. Kaga wannan ai abin mamaki ne, ga wanda ka kawo ka aje da kanka a gidanka, amma saboda Allah subhanahu wataala ya cire imani, shi baya ganin illan wannan abin, bai ganin komai a ciki, ya zayyana masa wancan. To haka dai shi ma waɗannan Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin cewa Annabi Musa ya gaya masu, ya kala Musa liqaumi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum. An ce a can thumma takhasumul ijla min ba'dihi wa antum zalimuna, nan kuma ga yana innakum zalamtum anfusakum. Can ƙarshe za mu ji wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. A watan dan a ƙara tabbatarwa, kaga an ce wa antum zalimuna, kada mutum ya fara tunani a'a to wa suka cuta, wa antum sun mattakhasumul ijla, sun ki bauta ma Allah, sun bauta ma dan maraki, to wa suka cuta kenan? Wa antum zalimuna, sun cutar da Allah kenan, wal iyazu billahi. Sai na aka zo aka ce qala Musa liqaumi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum, ku kun cuci kanku. To kaga cewa innakum zalamtum anfusakum, mafhumin mukhalafan shi baya nufin ba ku cuci kowa ba, kuma baya nufin a nan dai ya tabbatar mana sun cuci kawunan su, to amma sun cuci wani banda kansu, wannan ayan bata gaya mana ba. Sun cuci wani banda kansu, kai an ce mana sun cutar da kansu, to wani fa banda su shi ma sun cutar da shi, ai aya ta yi shiru akai. To sai aya ta gaba sai ta gaya mana wa ma zalamuna walakin anfusahum yazlimun. Kaga ba wanda suka cuta sai kawunan su. Dan ga nan ma an kawo maka da sigan taqdimi da ta'khiri, ko a ka'idar larabci a kaddamar da maf'ulun bihi akan fi'ili da fa'ili ana nufin hasru ne, watan an taƙaice ba wanda ya cuta in ba kawunansu ba, wanda suka cuta in ba kawunansu ba. Kalman qaum yana nufin mutane maza, amma in ya zo haka a cikin wannan jimla yana za a iya ɗaukan na maza ɗin da mata. Fatubu ila bari'ikum, in an ce bari'u shine maƙagi, yana da bambanci da khaliqu mahalicci. Ko kaga ai a za a iya ce ma ɗan adam majazan khalaqa, majazan ba hakikatan ba, idan ya sana'anta abu, amma ba za a iya ce mashi bara'a ba, saboda bara'a shine wanda ya kage abu daga babu. Ko kuma dan in ƙara ba da misali bambancin khalqu da bar'u, a misali wanda ya ƙirƙiri sample na farko to bari'u ne, wannan bari'u ne. Wanda ya zo ya kalli wannan sample ɗin ya yi wani a kan shi irin shi da yawa, to khaliqu ne. Ina fatan mun fahimta. Bari'u misali wani ya zo wanda ya fara yin mota ya kirkire ta daga babu, misali ya zama ya yi bari'u. Wani kamfani in ta zo ta kalli keran wannan sai ta kwaikwaye ta, ko aka zo aka yi ta kera wasu irin wannan, to ya zama khalqu. To amma dai a lamarin Allah subhanahu wataala sabanin lamarin dan adam, watan a nan sai ba a ce khaliqu ba, sai aka ce bari'u. Saboda mene? Wa iz qala Musa liqaumi, wannan yana cikin mu'jizozin Alqur'ani. Wa iz qala Musa liqaumi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bi ittikhazikum ijla fatubu ila bari'ikum, ba a ce ila khaliqikum ba. Dan
In an ce fatubu ila bari'ikum, zai haɗe khaliqikum, zai iya haɗe masa a ce ai Musa Samiri ma khaliqu ne ko? Tun daga Musa Samiri nan yayi ijalan jasadan lahu khuwar ko yayi ijl daga huliyu, daga kayan kwalliyan mata, abin wuyansu da sauransu, yayi ijlu. Saboda haka kaman khalaqal ijla kenan. To sai nan sai Allah bai amfani da khalaqa ba, sai amfani da bara'a. Sai ce fatubu ila bari'ikum, wanda yake kaganku daga babu. Dan shi Musa Samiri ai huliyu ya ɗiba yayi wannan ijil din nashi, sai ba amfani da khalaqa ba. Faktulu anfusakum, tunda rayuwar da Allah ya waku kun wulakantar da ita, kun kofintar da ita, to ku baiwa Allah rayuwansa. Faktulu anfusakum, ku kashe kawunan. Har anan ma dai akwai fifiko tsakanin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da su Banu Isra'ila. Su an ce masu faktulu anfusakum ne, muku ana mana umarni da faktulu nufusakum ne. Ko su faktulu anfusakum ne, su anfusun su jikin suke kashewa, mu ko sarran ake mana umarni mu kashe. Shine annufusu ko annafsul ammaratu, ka sakhare ta hatta koma annafsul radiyatul mardiyya. Faktulu nufusakum kenan, ka zama baka da sarrai hatta ya kuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, sai ya zama sarranka kawai yana remote din na wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya juya sarranka nan sarran zai bi. Kaga qataltum nufusakum kenan. Sannan an yi amfani da jam'ul qilla a wurin faktulu anfusakum dan a ƙara nuna rainin matsayin ran nasu, tunda suka wulakantar da ita, suka wulakantar da ita, suka maida kansu masu bautan gunki, to shikenan a wajen Allah sun kaskantar, sun wulakantar da ransu. Sai Allah a wajen faɗinta, duk da mutane ne da yawa, an ce kowace kabila cikin kabilu 12 nan su 70,000 ne kowane siftu. Haka ayin Qur'ani ma ya faɗa ko isnata ashara ta asbatan umama. Amma kuma sai gashi Allah ya kira su da jam'ul qilla, anfus, wanda ba a faɗin shi sai idan abin da bai kai 10 ba. Aka ce faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum innahu huwa tawwabur rahim. Wannan shine mafi alkhairi a wajen makagin ku Allah subhanahu wataala, sai ya yafe maku. A shine a mai tuba ga bayinsa, kuma shine mai jin kai. Ina ganin kila wannan ayan ma sai mun ƙara ɗan magana kaɗan gwargwado a cikin ta gobe, don kamar da wasu abubuwa dai da ba a gama ba. Za mu yi haƙuri kuma da tambayoyin, kila mu zaɓi guda ɗaya kawai saboda lokaci. A mu bar ragowar tambayoyin insha Allah karatu mu kullum zai zama ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 kamar yadda aka saba. Wannan ya ce yana son ƙarin bayani akan jam'in sallah. Shin sai an ga hadari ko sai an fara ruwa? Amma ya yi amfani da jam'u suri, amma ba jam'u suri ba kenan, shi yasa nan bar jam'u suri din na amsa dai kawai na ɗauki kalman haɗa sallan dai. Wato haɗa sallah a dalilin hadarin da ake zaton yana ɗauke da ruwa yana da asali. Haɗa sallah in an ga ruwa yana da asali, duk wanda aka yi yana da asali a cikin addini. Wanda yake dai ya inganta a hadisi amma ba za a yi ba, shine ka haɗa sallah ba ruwa, ba hadari, ba tsoro, ba tafiya. Wannan kam ya inganta a hadisi na Abdullahi ibn Abbas, manzon Allah ya haɗa sallah ba ruwa, ba hadari, ba tsoro, ba tafiya. Amma duk wanda ya sallah a haka sallan shi ba ta yi ba, in ji a wajen al'a'immatul arba'a, a wajen a'imman musulunci gaba ɗaya. Amma hadari zai iya sa mutum ya haɗa ruwa, ya haɗa sallah idan ana tsoron zuwan ruwa daga wannan hadarin, kuma dai rukhsa ne, inna Allah yuhibbu an tuta rukhasuhu kama yuhibbu an tuta azaimuhu. Muna yawan magana akan wannan, ya danganta da wuri. Akwai garuruwan da su kullum cikin ruwa suke, ba za a yi masu wannan hukuncin ba. Amma waɗanda ba haka ba, ko saboda lura da wasu dalilai, idan suka haɗa sallah saboda hadari, uzuri ne da za a haɗa sallah saboda shi hadarin da ake ta haƙoƙin saukar ruwa daga cikinsa. Wallahu a'lam. Sallu ala nabiyil karim. اللهم اجمع جميع أذكار الذاكرين وجميع صلوات المصلين، واجعل جميع الأذكار ذكرك وجميع صلوات المصلين صلاتنا على النبي سيدنا محمد شفيع المذنبين وعلى آله الأبرار الكاملين عدد ما في علمك يا رب. ‘Yan uwa da yawa suna neman addu'a daga bakunan kuma masu tsarki na masu azumi.
Mu ma muna neman nasu, a sa su cikin addu'a. Allah Ubangiji ya biya masu bukatunsu, Allah Ubangiji ya farraje ma al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Marasu lafiya Allah ya ba su lafiya, masu bukatu Allah ya biya masu mafi alkhairin bukatunsu. Allah subhanahu wataala ya sa mu cikin waɗanda yake yantawa a wannan wata na yanta zababbun bayinsa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
في رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه.